المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Lahadi 17 ga watan Jimada Thani, shekara ta 1437 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2016 miladiya. Babu ƙaunin Nabi sallallahu alaihi wasallam: la nurathu ma tarakna sadaqa. Qala Abu Bakr radiyallahu anhu: ana waliyu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. فقبضها فعمل بما عمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم توفى الله أبا بكر، فقلت: أنا ولي ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقبضتها سنتين أعمل فيها ما عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر. ثم جئتماني وكلمتكما واحدة وأمركما جميع. جئتني تسألني نسيبك من ابن أخيك، وأتاني هذا يسألني نسيب امرأته من أبيها، فقلت: إن شئتما دفعتها إليكما بذلك فتلتمسان مني قضاء غير ذلك، فوالله الذي بإذنه تقوم السماء والأرض لا أقضي فيها قضاء غير ذلك حتى تقوم الساعة، فإن أجزتما فادفعها إلي فأنا أكفيكماها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lannan mun yi wannan karatu aji wannan hadisi mai sau to ya saura dan kadan, saboda kun ga wanda suka ruwaito hadisin a can shine Yahya ibn Bukair da Lais ibn Sa'ad da Ukail da Ibn Shihab Zuhri. Hadisi dai in ka duba ƙarshe dai zaka tar da hadisin shi an ruwaito shi da Malik ibn Uwai, Malik ibn Aus, shi ya ruwaito wannan hadisin. In ka duba hadisin baki ɗayan da aka zo da su baki ɗaya daga sahabai wanda tabiyar da suka ruwaito zuwa sahabai ba dan shi a ciki wali. An ce Yahya ibn Bukair ya ce hadathana Lais an Ukail an Ibn Shihab Zuhri kenan. Kala akhbarani Malik ibn Aus, ina fata an gane, ibn Hadathani wa kana Muhammad bin Jubair ibn Mut'im zakara li dhikran min hadisi. Shi Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im shi an ɓace masa wannan haji baki ɗaya rijal hadisi ba dan shi a ciki. Su suka koro mana abin da ya faru, su suka gaya mana abin da ya faru, su suka fassara yadda hadisin ke, su suka fahimta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sarrafa wannan abu bayan duniyansa, ga yadda Abubakar yi, ga inda Umar ya yi, ga yadda Shenna Usman ya ga Shenna Usman ya zo lokacinsa, har Shenna Ali ya zo. Ba su fahimci wannan hadisin inda shi suka fahimce shi a yanzu ba. Ba ku a wurin ba hace ku ba, ba kuka ruwaito wannan hadisin ba, Ba ku fahimci wannan karatun ba, ba halce ku ba. Sahabban da kuke shakkan su suka ruwaito wannan hadisin, kamar yadda muka yi karatun satin da ya wuce. Lokacin da manzo Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, ina da gonakinsa. Akwai gonaki Khaibar, akwai gonan wanda yake Madina, yake wanda a cikinsa yake ciyar da wanda ake fadaka, wanda yake ciyar da iyalansa ƙarshen rayuwa, ya doki dabino a cikin ciyar da iyali, sauran kuma ya ba miskinai. To shi manzo Allah sallallahu alaihi da ya bar duniya bai bari wani abinci, bai bari wani dukiya, la dinar wala dirham, bai bari ba, ba shi da shi. Balma ana bin shi kwano 30. Da wannan hadisin yan shiya suna kinsa ma saboda su ba san hadisi ba. Kwano 30 ake bin sa wanda ya karɓa abin da zai ci. Shi kenan wannan gonakin lokacin kamar yadda aka yi karatu a nan, manzo Allah ya bar duniya, wannan su gadon mutum uku ne: iyalansa da faffansa Abbas da yarsa mace ita na Fatima za ta ci. Wannan su uku za su, wannan sinfin za su ci gado. Na fata kuna gane wannan. Lokacin shi na Ali zai ci gado ba saboda faffansa yana nan. Abbas yana buƙata an ba masu wanda suka cancanta, shi zama shi zai ci gadon sauran. Shi kenan na Fatima ta yi ta nemi da ta je aka gaya mata, shi na Bakar ya gaya mata cewa ga abin da na ji wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa abin da mu annabawa muka bari ba gado, ba gado. Ita mace ce aka gaya mata. Matan manzon Allah sun yunkuro, sun turo a gaya shi na Bakar ce na nasibinsu. Kafin su turo shi na Aisha, ita ma tana cin gado. Don ɗakin ta ma Allah ya karɓi rai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce a akwai hadisi fa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba cin gado abin da aka bari. Shi matan suka dakatar. Daga ba ana tafiya ana tafiya haka ake, shi na Bakar ya zo ya abin da zai yi, shi ma haka yake tafiya inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ya ce ba cin gado. To a nan shine karatun ƙarshen da muza ce ice a nan lokacin da manzo fa kara Abubakar, shi na Bakar ce ana wali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni ne mai jibinta bayan manzo Allah, wali manzo Allah sallallahu alaihi jibinta al'amar kenan. Wanda in shiya bas da loga Arabiya sun ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, ma'ana shugabanci kenan. In ka ce maula shugabanci ne, yanzu shi na Bakar shine shugaban manzo Allah nan wurin. Saboda ba san Arabiya ba, bas da yaren Arabiya, jahilai ne da masu nifaka. Kaddara da wanda hadisin da suke jambaki da shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, mai jiba wanda yake ya doke ni mai jibinta al'amari na. To shi Ali ma mai jibinta ma ƙauna da soyayya da damuwa da shani na. To Ali shi ma ya haka, kuma haka sahabbai suka tafi, haka sahabbai suka tafi. Amma ka faɗa wali cewa shugabanci ne, shi na baka ce Abubakar ana wali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi kamar da wannan shi na bakar shine mai jibinta, shine mai shugaban manzon Allah. A shi arabiyan ka na kariya ne. In ka duba cikin suratul talaq kuma can in Allah yake cewa menene?
Suratul Tahrim.
Suratul Tahrim.
In tatuba
In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Ya ce menene?
Wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu.
Fa inna Allah huwa maulahu, farko kenan Allah shine mai jibinta al'amarinsa.
Wa Jibril.
Wa Jibrilu shine mai su ne masu taimakon sa.
Wa salihul
Wa salihul mu'minin su ne masu jibinta al'amarin. To ka ce salihul mu'minai su ne shugabannin manzo Allah, ba ka yi rida ba. Arabiyan ne ba san shi ba, shi kormoto shi ƙanana nifaka. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man kuntu maula fa alihi menene maula, mai jibinta al'amari ne. Yanda kuke ƙauna na, yanda kuke so na, ku so Ali haka, kuma haka aka so. Na fatan gane. Shine ce wali rasul, ni ne bai jibinta al'amarinsa. Faqabadaha, shaka karbo rai shi na Abakar. Fa amila bima amila bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayi abin da manzo Allah ya aikata. Mana manzo Allah lokacin dabino ya nuna shi ya doki uski biyar biyar ba iyali.
Wannan uski biyar biyar da yake ba iyali, kuma kwano 300 ne ba kowane mace, ina da mata tara. Amma kafin shekara cika malam wali shi a tar da su mata masu da abin da za su ci. Don baki sun zo ba su da shi, manzan Allah ya shiga da kina na Aisha ya ɗauko uski, doki kwano 5 ba wannan baki wannan, kafin shekara ci ma an gama. Haka yake yi, haka rayuwansa yake. To aka ta yi, sun matufiya Allahu Ababakar, sha ne karɓar Abubakar. Fakultu shi na Umar ke shi na ce ana wali wali Rasulullah, ni ne mai jibinta al'amari Abubakar da manzan Allah sallallahu alaihi zan biyo abin da suke shema ni na yi haka. Fakabatuhuma, she na karɓa wannan gonan. Sanatain ina mulki, shekara na biyu ina yi yanda Abubakar, yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ina yi yanda Umar, shena bas Abubakar na yi. Amal fiha, na fata an gane, ma amila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar. Thumma ji'tumani, shekai Abbas da shena Umar, shena Ali, she kuka zo. Kalmatu kuma wahid, kalman ku ƙwaya ɗaya ne, kun ce kun yadda zaro annu a cikin wannan harkar noman, mika maku, za ku ringa ce da iyalai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ahlul baiti, saura ku ba da fakire yanda manzo Allah yake yi. Ya ce haka kuka zo ka same ni. Bayan na yi mulki ina yin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ina yin da Abubakar yake yi, kuka zo kalman ku ɗaya. Wa amurkuma jami'an, al'amarin ku ɗaya yake. To karatu a nan ku kaddara jumla nan fada fa'atuhuma ilaikum. She kun kara wannan wuri in kuna bi na fada fa'atuhuma ku gyala wa amurkuma menene jami'an, she ku gyala fada fa'atuhuma ilaikum. Takdir za ku yi nan wurin. She na mika maku, she na ba ku shi. She ce bayan wannan na ba ku, to da ya ba su suna ta yi. She na Abbas da she na abin nan Ali, she suka yi ligima akan nauyin ɗaukar nauyin gonan. Ligima suka yi can. Shi sa da suka shigo wajen she na Umar, she Abbas ya ce ya amir, kam hukumci kamar hukumci tsakanin da wannan, bai ambace she na Ali sunan samu ba, ka raba ni da wannan. Sai na gan shi faffansa ne. Yadda za su tafi da harkar noman suka yi rigima. Suka zo. Da suka zo, abin da suke nema shi na Umar yi masu a raba gonan, a ba kowa yi nasa. To raba gonan ya yi kaman gado. Kuna fahimci zancen? Lokacin da suka zo, ba sun zo ba ne suna neman gado. Tun da lannan da suka zo an tabbatar gadon babu shi. Don kusan dan shiya zai wahala. Don manzo Allah sallallahu bayan manzo Allah ya wuce sallallahu alaihi wasallam, shi na Bakar zai ya wuce, Umar ya wuce, Usman Zunnurai ya zai wuce. Shirkin manzo Allah ne Usman. Kuma da shi na Ali ya zo, gonan hannunsa yake. Me zai hana shi na Ali ko awa ɗaya yi ya raba gado? Bai yi ba. Shenali lokacin shine mai mulki, cikakken mai mulki, bai raba gadon ba. Sau lokaci na da gadon iyalinsa a ciki, shi kuma yake da mulki wannan gadon bai raba ba. Hassan dan Shenali ya zo, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasafa shi shugaban al'umma, salihi mutum, ya zai hau mulkin lokaci ba wanda ya isa maji ne ita ba shi. Gona yana na ba raba ba. Don me za ku zo ku ringa zargi Abubakar da Umar? Saboda khubsin niyya da mummunan fahimta. Ku kula da yaranku da wannan munaye akidan nan. Mutane sun mutu, ba saunen ku ba ne. Sai kwalli da annabi suka kawo mana addini na sallallahu alaihi wasallam, ku zo kuna taba su izma addini. Kaga abin da suka zo kenan, shece jitani. Karatu ya koma tambayan da lokacin shi na Bakar ya shi na Abbas ya faɗa masa cewa a raba ni da wannan tasani nasibaka min ibn akhik.
Ma'ana kana son raba maku lokacin ba tambaya suka ba, in ka gan jumla ba tambaya ba ne, sun ce a raba su ne. Shi na Ali kuma yana ya she na Umar yana gan in raba gadon ya zama daidai kenan, aka ba she na Ali nasibinsa ya kasance kamar na matansa ne, an ba Abbas ya kasance nasa kenan. Ke ka zo kana so a raba maku wanda ya zama na gado dan dan wanka, wa ana wa atani haza, ya ce kuma kai Ali ka zo ya sa'alni ina tambaya nasibi imra'at min abiha, fa qultu, shi na ce da ku in shi'tu ma da fa'atuhuma ilaykum, in kuna su zan baku ku je ku dinga kula da su, amma gado la tun farkon kenan. She ba su biyun da suka zo legiman da ya kula da gonakin legima tsakanin su ne. Hadisi zai zo ya fayyace legima suka yi, shi suka zo suka nemo izini, suka zo suka she na Umar ya hukunta su. Shine she na Umar ke ce faltata, ya ce fataltamisani minni qada gaira zalik, bayan na baku gonan ku je ku ringa taimakawa, ku ba da iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ku ci alubaiti, sauran ku ba da saraka, kuma ku zo kuna son in raba shi kuma gonakin raba kowa da aikinsa, kuna neman wani hukunci da abin da na baku, na mika maku, na ce ku kula da shi, ku ce da Ahlul Baiti, ku ce da wannan, daga baya kuma kuna neman wani hukunci ba da wannan ba. Fa wallahi allazi bi iznihi taqumu sama'u wal ard la aqdi fiha qada ghayra zalik. Ba zan iya ba. Na halci na ransa Allah da ya sai da sama da kasa. Eh, Allah shi ke da wannan iko. Don ci gaban da ake ta fama da kiryan banza, a hadu da ajanu da maza da mata, mu yi duse ƙwaya, duse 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 kasa, duse dan kada ba na kasan ba, ba namu ba, mu yi namu daban. Mu taso saman ba namu ba ne, kasan ba namu ba ne, sakiyan ba namu ba ne. Duk wanda ya waye ya je idan kasa kaɗan nasa itaka. Ba duk fakewa ba ne, ba duk fakewa ba ne. Soro da yake cije mu, a hadu da hankalinmu da masu hankalinmu da yan jami'o'in da farfesoshin da komai da wawaye da mahaukata, a yi cinyan soro ƙwaya ɗaya. Ci gaban mai za ku nuna Allah. Shi sa wanda sun san Allah dubarin suwan ya ce fa wallahi lazi bi izini takumu sama. Sama yana saye ne da izinin Allah. Ba wani shugaban duniyan da ya san me yake yi. Allah shi ke riƙe sama da kasa. La akdi fiha qada ghayr zalik, ba zan yi wani hukunci fiye wanda wannan hatta takumu sa'a, har duniya tashi. Kuma haka aka yi rantsuwan shi da Allah ya barara shi, duk wanda ya zo bai raba gadon ba. Ka zo ƙarshen duniya maimako kamar sa Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'uf rahim. Nasin Qur'ani ya zo shi ka zo kana zagi wannan bayan Allah. Mutane na gari addu'an da suke ma magabatan su kenan. Ya ce wa in ajastuma, in kun kasa riƙe shi kuna rigima tsakaninku, fa'uha ilayya, ku mar mu kayana don na baku. A nan za a gane wali ka gan gona yana nusu mashe na Ali ke buƙata, mashe na Umar ke buƙata gunsa ya ba su, sun kasa riƙe tsakanin suka yi rigima ta ku ba ni riƙe. Shi na Bakar ba ci a ciki ke yi ba, shi na Umar ba ci a ciki ke yi ba. Me za zagi su akan wani gona? Ya hana gado, ya yi waye, ya waye, ya waye. Hobsiniya la sauke.
قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقتسم ورثتي دينارا ما تركت بعد نفقة نساء، لا يقتسم ورثتي دينارا ما تركت بعد نفقة نسائي ومؤونة عاملي فهو صدقة.
Yake cewa hadasana Ismail, Ismail huwa ibn Abi Uwais. Yace hadasana Maliku, Maliku na namu ne, Imam Malik, Imam Dar Hijra. An Abi Zinad, shine Abi Zinad shine Abdullahi ibn Zakwan, alkunya shine Abu Zinad. An A'raj, A'raj shine Abdurrahman ibn Hormuz. Ko musallaka ne? Me ya faru? Yake cewa An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yaktasimu warasati. Warasati shine fa'il, idafa kana kam num mutakallim dinaran. Yace magadana ba za su raba abin da na bari ko da ƙwayar dinari ɗaya ne, dirham ɗaya ne, ba za su raba ba, ba za su raba. Ma taraktu, abin da na bari bayana. To abin da za a yi, abin da gona shine nafakati nisa'i, iyalai na za a ce da su a ciki, wa mu'unatin amili, da wanda yake aikin gonan a ce da shi a ciki. To fa huwa sadakatu, sauran kuma a ba fakirai. Abun kashe uku ne: a ba iyalai na, a ba kuma masu kula da gonan, she a ce da fakirai a ciki. Shine abin da za a yi a bayana. Manzala haka ya ba da labarin. To amma wayansu suna inkar ma wannan hadisin da hankali, tun da lokacin da ake fara ba sa nan, ba haife su ba, amma zan zo su koya mana yadda addini yake. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم أردنا أن يبعثن عثمان إلى أبي بكر يسألنه ميراثهن، فقالت عائشة: أليس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نورث ما تركنا صدقة؟
Wannan hadisi yana daga cikin sulasiyat na Buhari.
Na'am.
Ma'anan tsakanin manzala da masu rawin bai wuce mutum uku ba, ana kira sulasiyatin Buhari. Yake cewa dasana Abdullahi ibn Maslama an Malik an ibn Shihab an Urwatin an Aisha radiyallahu anhu. Na fata an gane. Ya ce anna azwajan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ce matan manzala sallallahu alaihi wasallam hena tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanda manzala ya bar duniya, aradna sun so an yaba asna Usmanan ila Abubakar, su kira su tura shena Usman su aike shi je igaya wa shena Bakar cewa ina gadon su na gonan. Na fata an gane. Su kullum suna tambaya kamar na Fatima, ta na Fatima ba ligima ta yi ba. Ga iyali sun tura, wanda cikinsu akwai yar shena Umar, a cikinsu akwai yar abin nan shena Bakar. Ila Abi Bakar ya salnahu mirasahunna, don su tambaye na gadon su yake. Fakalat na Aisha ta ce alaisa qala Rasul sallallahu alaihi shin ba ku sani ba manzo Allah ya ce la nuras, ba gadon mu, ma tarakna sadakatu, abin da muka bari gado ne, abin da muka bari sadaka ne. She matan suka aji kayan yaƙin su, wali sun fahimci yaren suka bari. Menene ne shi manzo Allah abin da za su ci gida masallar sa bai bari ba, she suka bari. Na fata an gane. Allah Ubangiji sa mu gan su ranar tashin kiyama. Na'am.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك مالا فلأهله. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن ابن شهاب قال حدثني أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فمن مات وعليه دين ولم يترك وفاء فعلينا قضاؤه، ومن ترك مالا فلورثته.
A ku ji karatu don nan gaba kowa inda yana son zaman lafiya, Malam Salam, to ya zama na akwai rahama zuciyansa. Duk mutum da ba shi da rahama zuciya, billahi da zama zai shiga janna ba, zai sha wahala rayuwa. Inda mutum babu rahama zuciyarsa, domin ayan Qur'an ma abin da ya gaya manzan ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba abin da ya ce kaɗai ban aike ka ba zuwa bani Adam shi jin kai da rahama. Abin da kuke gani a duk duniya da ƙasashen Larabawa da shugabannin Larabawa Da kuma mu a nan Afirka ba zaman lafiya, ba kalman tosayawa tsakanin shugabanni da talakawansu. Shi talaka bai saya san haƙƙinsa ba yadda zai ma shugabansa, bai sani ba. Shi shugaban kuma ina mallake mutane akan cewa shi na da power, zai iya taka kowa. To abun ba haka yake ba. Ku ji yadda karatu yake. Ya ce babu kawai Nabi sallallahu alaihi wasallam man taraka, manzo Allah yana gaya sallallahu alaihi wasallam, yana gaya duk al'ummansa da suke tare da shi a lokacinsa yake tare da su. Me yake cewa? Ya ce duk wanda ya mutu musulmi dai wanda yake birnin Madina, duk musulmi in ya bar dukiya fal ahlihi, to a ba iyalinsa. In dai bar dukiya, ban ce ku kawo mun ba, ku bar iyalinsa. Amma ya bar bashi, ni ne zan biya. Dole ne. Ba yanda za a yi. Shi sassonsa dole ne a tabi'ance ban da umarnin Allah. Duk mutum da yake tare da manzo Allah shi so shi sallallahu alaihi wasallam. Ko munafiki ne kare yake yi, ina da wani abun da yake ji a zuciya cewa manzo Allah daban yake. Dole giman da ake ciki wani abu ne. Kanana hukumomin mu a nan, ka ga mutum an je freedom, yaro zai mutu za masa aiki, kai akwai na gadon kai an taba kawo mu akan naira 60, yaro ya sha karanzir, shi yaro ya mutu. Aka zo mana da dare naira 60. Kananan hukumomin in kana jin kuɗin da ake ba su, amma yaro talaka yana nan wani abu ya same shi kuma ciji sare shi, shi ji ana jin freedom da suke taimakawa da sauran radio, jama'a ku taimakawa ne, jama'a ku taimakawa ne. To na ƙananan hukumomi kullum kwalbaci kwalbaci wajen macijai kullum ne wanda ya haushe mangan kwalbaci. To me yasa ba kwa tosaya ma al'umma kuke tare da su? Ji karatu yake cewa hadasana Abdan akhbarna Abdullah akhbarna Yunus an Ibn Shihab Zuhri hadasana Abu Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ana aula bil mu'minina min anfusihim. Ni ne mai jibinta al'amar musulmi fiye da kansu. Yadda suke son kansu, ni na fi son su fiye da su so kansu. Na fi son musulmi fiye da son kansa, na fi son sa shi. Son da manzo Allah yake mana ba muna tuce muna son sa ba. Ana aula bil mu'minin, ni ne aula, ni ne mafi soyuwa, na son su, ina so su karu, ina son su fiye da su su so kansu. Kuma haka yake. Dan ya tashi a cikin kabari lahira, abin da zai fara gaya wa Allah ce ummati ummati. Shi abin ne fara kenan. She ce ya ce faman mata, ya ce duk al'ummata Madina kenan kafa da gwamnati, wa alaihi dainu, in dai na da bashi a wuyansa, wa lam yatruku wafa'an, bashi da abin da zai biya, fa alaina, ku zo qada'u, ni zan biya. Ku ji Malam Abdurrahman, ga mu mun kaman tashi cikin kabari lafiya dai. Wani maukaci a nan ya doki kuɗi ya kai ƙasashen waje, ka ga an sa masa ankwa, ka ringa karanta jarida za ka yi kuka. Kuma mafi yawa wanda aka ce wasu arewan suke tuciya, ga tumbi ga wani jiji da kai, ya sata kuɗi ya kai waje, shi bai ci ba, al'ummansa ba su ci ba, bai kafa kamfani ba, yaran ba su ba, ya ajiye su mutane dangi fuska uba da dangi fuska uwa suna nan kamar abin da kansa ya kama su. Wannan shine wayewan abunsu. Dubai da ake fito da kuɗin da aka fito da shi waje biliyoyi, kuma ga al'umma mai wallahi shi da dare yayi ka shiga gidaje ka ga inda mata suke kwana a waje, soro cije su, ga bala'i wutan nan Cotonou ma an ɗauki wuta awa ɗaya shan rigima. Cotonou a nan da Togo sun kai dukiyar na gida ne, amma wallahi ba a isa ɗauki wuta awa ɗaya ba. Amma yanzu ga zafin da ake yi, ka siyo wannan katin nan yadda suka gani masa sayar maka, baka da iko duk abin da ka gani ma yi. Ticinan kana tafiya shi ka kama hanya Abuja, ga titina an yanke, an zo an sare kamar za a kawo Sha bashi haka tsini ka zo ka buge ka mutu. Kwanaki za mu tafi mutum mota ma injin ma accident saboda gudu injin ya zuba da wannan mutum ya mutu. An zo ana zuba masa ido, jama'a kuma da su ma zuciyarsa ya mutu. Gawaki suna zaune, wani suna ta ihu, wani ya zo da tarbinsa yana saye. A ce wani yin zikiri shi na doke ice, ka ba mu wura wurin. Ana saye malam suna ce ku taimake ni. Ba 'yan sanda a wurin ba koma cikin motar injin mai fito can. Amma wani ya zai riƙe tarbi. Kowa yana duba ana ɗauka hoto ana ta duba. Duba do shi da gini gini da ba do da ni ka tafi. Wala gini ligansa da gini ne. Aka taimaka motar da aka kawo su, motar irin da ake ɗauki ice aka kawo. Mutum da ya kai kare a sa shi mota ice. Aka ka tafi. Daga baya do an ce wasu sun mutu ma a ciki ko? Wannan shi ne kasan. Talaka yana jin haushi shugaba, shugaba yana jin haushin su. Wannan dai ba gyara ba. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman mata wanda ya bari walaihi dainu akwai bashi a gunsa Madina baki ɗaya fa. Walam yatruku wafa bai bar abin zai biya ba. To fa alaina kaza wani zan biya. Lokacin da yake fara haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai ci a gidansa, amma dukiyan baitul mal yake ciyar da mutane. Don manzo Allah ya bar duniya kwano 30 ya karɓa zai ci, amma dukiyan da aka zo na sadaka zakka na baitul mal da shi ke ciyar da fakirai. Don me ba za su annabi ba sallallahu alaihi wasallam? Dan adam yana so a tosaya masa. Ya ce wa man taraka, amma wanda ya bari mala ya bar dukiya falwar satihi magadansa su ci ba shan kai mun ba. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan shine rayuwa. Shi sa kake ganda iyaye mu sun huta da mai unguwa da cijo mai unguwa ya gan yarinya wannan shi hada da gidan wani sai aure kuma ya ba da sadaki kuma yaro ya wannan a masa bulara zaman lafiya. Sai kake gan zaman lafiya. Yanzu ba doka. Kaga yanzu halin da ake ciki ziga mabiya ke yi mu ki shugabannin namu. An manta addu'an da muka yi cewa Allah ya kawo mana canji. Addu'a aka yi Allah ka kawo mana canji. Ranan da ake zabai har tsoro na ji mata suna cikin dafa abinci, kowa da calculator sa nawa aka samu mata a gida. Bakarin bala'i ba fa Allah ya yi mana fa da an ce Buhari bai ci ba, da Allah shi ya san yadda za a yi. Allah zai dakata da wannan ba sam shekara ba an fara tsine masa. Buhari dai bashi da siffa Allah da zai kawo arziki. Shi dai ku masa addu'a kuma ku masa shawara ku ci abin da yake ba daidai bai yi. Saboda shi a gaya masa shi ma bani Adam ne, nan wurin kai kure ka gyara. Amma me yana sinuwa? Me ka sine masa? Me yayi maka? Shi da kansa me zai ci duniyan nan? Me ya riga ya yi shekaru ya tafi, me zai samu a duniyan nan? Bacci bai samu baccin kirki matuku. Me ka sine ma dan wanka? Lalle na so ya abu ne kuskure. Baka ke siyasa namu daban yake, kuma ba shirra a duniyan nan maki talakawa su ki shugabanni. Duk talaka ki shugabanni, shugabanni sun ki talaka, to bala'i ya gama. Abinda ake cikin ƙasashen Larabawa kenan. Duk bala'in ka gan shi Syria, shugaban Syria ko mace ko tsohuwa ko yaro an gan shi a dan mara shi a bi shi shi. Ya doki Rasha, ya doki Israel, ya doki Iran, ana ta damara mutanensa a bar shi da shugaba. Kowai mutu. Misra kuma duk wanda zai daga hannu likitoci ne manyan mutane an sa su a kurkuku. Duk wani magana kashe shi. Shi mulki. Allah ne ya tura ka ne? Allah ne ya aike ku? Allah ne ya aike ku ne? Bala'in da muke ciki ka hada kar ku yadda ku sine shugabannin naku. Duk yadda shugaba ya ce ka lalace shirye shi. Ku bar duk wanda baya son ku ko shugaban bashi da kirki Allah zai fita da shi. Ina da lokaci amma a taligima a tafi nan wallahi ba daidai ba ne. Na ji ana ta tsinuwa cewa mu ba mu sa ba yayi yasa ba mu yi zaɓen kirki ba ba yi ko. Oh. Buhari ina da ruwan sama ne? Sai yana da arzikin zai fito kasa ne? Mutum ne shi mai na gan zai iya taimaka al'umma sai shiga. Kuka zaɓe shi. Addu'a za ku masa. Kiyayya da shugabanni ba ya kawo alheri. Kun ga yadda manzo Allah yake tafiya da addininsa sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani shugaban duk duniya ne zai ma mutanensa haka?
Abadan.
Ba duk ƙaryan banza ba ne? Ba ƙarya banza ba. Shi na annabi mu.
'Yan boko mu ba sa karanta rayuwar manzana. Shi ce no, muna democracy ne, ana son yancin me? Kullum magana da ya kar aure yarinya ya wuce shekara 18, amma yarinya tana 12 tana karuwanci, a yi shiru. Kage su da iblis kaɗan ne bambanci su wallahi. Yarinya tana shekara 12 tana zina, a ce tana da yanci. Amma za a aure shi ka ji duniyan kada ganga. Wai me yasa za a aure ta? Ba ta yi tunani ba. Ta yi tunani ta yi iskanci, amma ta yi tunani ta aure ba. Abba jama'a, iblisai suna da yawa yanzu. Kaga yadda annabi mu yake jama'a sallallahu alaihi wasallam, Allah ya samu gan shi ranar tashin kiyama. Ku tsaya yaran ku su yi karatu, ku tsaya ku yi karatu, ba haka mutum ba shi da addini, ba shi da karatu, ya gama yawo wannan rayuwar da muke ciki. Kun ga bala'in da yake cikin duniya, ligima ke ta yi, zuba da gini, kuma bai wuce waɗannan abubuwan ba. Waɗannan yaran masu zuba da gini, ai shugabanci suke so. Wai Boko Haram ne, me suke so? Ko kuma za su kafa sai su fito su ce su ne gwamnati. Ba abin da zai yi, son duniya ne. Su ne shugabanni, wane gwamna wane ne, wane gwamna. Ba gan shiya ma haka suka kafa ba. Shiya yanzu ai suna da badujara, shugabansu yana da badujara ke kada masa da abin nan, a kada masa ganga, itafi sanu yana riƙe sanda. Ai mulki ke nema, ba wani abin duniya ne. Su ne manya kawai. Babu Allah, bai san Allah ba. Shugabanci na menene? Me ka san har ka zama me? Wa addini zai wani addini ka sani? Let's okay, mu ci gaba.
باب ميراث الولد من أبيه وأمه.
A mirasu wa ne?
باب ميراث الولد من أبيه وأمه.
In ka kyauta. Na'am.
وقال زيد بن ثابت: إذا ترك رجل أو امرأة بنتا فلها النصف، وإن كانت اثنتين أو أكثر فلهن الثلثان، وإن كان معهن ذكر بدأ بمن شركهم فيعطي فريضته، فما بقي فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Shi an kawo allo nan dai yau na gan dai ana sa ma kekin tabaro. Kai me kake karanta? Littafi na ciki? To na san da mun yi gado ya wuce, amma lissafi za a nan gaba sati mai zuwa. Na gan dai gadon nan tsakanin ku akwai ma'araka, ana gane ko? To ba a saya ba fara daga iziyan ba. Kuma kowa ya ce in ka ɗauko zai ce karanta, ka karanta lisara ce an karanta. To karatun kuma shi kana da asas. Zaid bin Thabit kowa sai matsayinsa wajen Kur'ani da tuku.
Na'am.
Waɗannan matasan sahabai daban suke, ga ilmi, ga tsoron Allah, ga luga Arabiya. A cikin gado ba dama ne, shi ke mara fatawa menene gado. Gado. Ike cewa kara Zaid bin Thabit, ina fada babu miras walad min abihi wa ummihi. Wace dalili yaro zai ci gado babansa ko mahaifiyansa? Wace nasi ya zo masa? Yaro zai ci gadon babansa da mahaifiyansa. In mutum ya tambaye ka me dalili, bayan mu koro Qur'ani, to ga sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mai addini mu da dalili baya abu da ka kaga mutum yana ci she na Rasulullahi, she na Rasulullahi, ina ka gan shi? Kiransa ma tashi hankali kake kira, ka ringa hada shi da wani, amma wai shi na Rasulullah. Ana faɗa abubuwan da manzo Allah bai ce ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan ya ce kala Zaid bin Sabit, idza taraka rajulun imra'atan, idza taraka rajulun aw imra'atun, ya ce in mutum namiji ya mutu ko mace ta mutu, ma'ana uba mutum kenan ya rasu, walidi mahaifi mutum wali ya mutu ko mama mutum ya ta mutu, wannan shine rajul da mur'ata a nan.
Na'am.
Suka bari binta, sun bari yarinya ƙwaya ɗaya. Imma namiji ya bari yarinya ƙwaya ɗaya ko ita matan ta bari yanta, falahanis a duk dukiyan raba gadon baki ɗaya a mara mata, a bata rabi. Ku gane karatun fa. Yanzu wali, yanzu ka sake annunka ka tafi, kana da miliyan 2, to ita yarinyan a doki miliyan 1 a bata. To akwai babu nan inda an duba dangi ba komai ma, akwai babu raddi wanda za a sake mayar mata.
Na'am.
Ku bar kururuwan iblis a ce wai an danne mata hakkinsu, ai menene ba su gado. To iyayenku turawa ba sa ma gado, wasici suke yi. Shi ga gan katu ya rubuta takardan ya mutu a bakarinsa dukiyansa.
Ku je ku zage su, ba addinin mu za ku zaga ba. In masu lilibi da wai suna neman 'yancin mata. Iyayenku a can Birtaniya da Amerika da Faransa ba sa gado. Gado baya cikin kundinsu, wasiti suke da shi. Katu zai iya bar dukiyansa ya ba karuwansa. Eh, ina da yanci. To amma muna mace in iyayen sun mutu sun bari biliyan, tana da rabi dukiya. Akwai saura kafin su zo su ci. A ce da mun ba mu da tausayi. Kada labu da waɗannan mutanen. Ike cewa wa in kana ta isnataini, in kuma yaran mata guda biyu ne wali, to a kasa dukiyan kashe biyu, su doki biyu a bari ɗaya. To me ya saura? A ba yaran mata wanda suke auren wani su doki dukiya su kai ma miji, miji na kwance a can kamar doya ya ringa cinye ma ba komai. Nata ne ba komai. Dukiyan kenan mace yarinyar naka in ka mutu wali tana aure wani wurin, ta kensa wani wurin, in kana dukiya za ta zo ta kwashe dukiyar ta kai ma mijin can su cinye. Ka ce ba rahama. Ba magana ba ne. Ike cewa au aksar, in kuna suna da yawa, falahunna thuluthani, suna da kashi biyu a cikin kashi uku. Wa in kana ma'ahunna zakarun, in dai suna tare da yan wansu namiji, budi'a bima sharikahum. To su ma'anan mutum ne ya mutu ya bari yaran mata biyu da namiji ɗaya, to shi ya bari uba ko ya bari kaka ko ya bari mata. To shine yake cewa wa in kana ma'ahunna, a nan su matan da aka fada mace ɗaya nan aka ce guda biyu kuma ko guda uku, in suna da yan wanda za su ci gado tare da su. To wa in kana ma'ahunna zakaru budi'a mimma sharikahum, wanda yake tare da su masu farila kenan, kaka ko uba ko miji ko mata, su ne ma sharakahunna. Sha fara fito da nasu. Na fata an gane, don mutum ya mutu ya bari mahaifiyansa, ya bari babansa, ya bari 'ya'yan namiji da mace, to su ba za su fara cin gadon ba. Shan fito da na uwa ɗaya a cikin kashe shida, shan fito da na uba ɗaya a kashe shida, sauran yaran namiji biyu mace ɗaya. Malam Salam, don mai aka ba namiji guda biyu? Namiji yanzu an koran kanwanka za ta kwaso 'ya'yan, musamman nan Afirka, za su tara maka gida su ci su sha. Shekaran jiya na wata mace za zo ina karatu tana masa mu tana kuka. Bayan na gama ta zauna, mijin ya bata da lafiya, mijin ya kore ta. Daidai maganin da ya sayo mata ta kore shi da 'ya'yan da tana ta kuka. Wajen wata sauka wajen 'yar wansa, ɗan wansa ko yana da gida ko ba shi da gida, dole a ce da su nemo haya, a ce da ita, a ce da 'ya'yan. Don an ba namiji biyu an ba mace ɗaya, wace zalunci aka yi jama'a? Yanzu an saki ma kanninka a can, kai ba kanninka ba, kanwa mahaifiyanka da mahaifiyanka an sake su, gidanka za zo. Dole ka nemo masu wuri, kwa zage ka cici. Lannan ba ɗaya daga cikin ku ya zo nan ba, yake ta tuciya, mahaifiyanta tana nan, kanwa mahaifiyanta tana nan, an saki yarwata, mahaifiyanta ta ce ba za ta kwana gidan shan da ko kanwa an zo an haɗu a gidan, shi kuma ba shi da ƙarfi, a ce da iyali, a ce da kanwa, a ce da kanwa mahaifiya, a ce da uwa, shi kuma ba shi da, dole a tara su. Uwan ta ɗauko ta kuma ta rasa ba yadda za a kawo kanwanta a zauna. Ka san uwa ta fi son ‘ya'yansa mata, dole a yi ta zo nan tarinsa da Allah ba ta koma ba. Ban gane ta ba, da ɗaya daga cikin ku ne ta zo ta ce rinsuwa ta yi ba za ta koma. Na kira mutum na ce ka yanku ka daina rinsa rinsan, kawai ka je ka gyara gidan ku tafi.
Allah ya kawai da za.
Da yanda za a yi, in kasa za ku ci, ku ci tare. Haka Qur'ani ke kallo, haka hadisi ke kallo, haka addini muke kallo. Addinin bai san zalunci ba, shi wanda gidansa akwai duhu da mummunan fahimta shine zai gane addinin mu. Ka gani mangana nan yake cewa a fara da wanda suka yi musharaka, a ba uba nasa lokacin uba ba shi da ƙarfi a nan wurin. Yaro ne ya mutu ya bar dukiya, amma yana yaron ya bar 'ya'ya, ya bar babansa, ya bar mahaifiyansa. To farko a ba mahaifiya kaso ɗaya cikin kaso shida, uba kuma ba shi kaso ɗaya daga kaso shida. To yaran su fara namiji biyu mace ɗaya. Me yasa ka ba namiji biyu?
Shi ne gidan. Mai yawa na an je auren za a dawo. Ko ba dawo ba, gidansu ba daɗi, za su ringa kawo kwano a gida ciyar da su. Wai zai gidan shirkin sai ta ci a ciyar da shi? Ba jama'a. To wannan shine abin da addini yake. Yake cewa zuk ya ce zakar budi a shafa bi ma sharakahum. Shi na gaya muku bi ma sharakahum, kamar ya bar uba, ya bar kaka, ya bar mace, to a fara ware masu su ne masu nasibi, masu sudus, masu rubu'i, masu tumuni, wanda ya zo cikin littafin Allah. Fayuci faridatahu, sha ba kowa da nasibinsa wanda Allah ya yanke. Faman bakiya, abin da ya saura, to yaran su za su ci gadon kenan. Falizakar misu hazir usayen. Ya ce nassin Qur'ani shi ya nuna cewa yaro zai ci gado mamansa, zai ci gadon babansa. Shine falizakar, namiji ina da kwatankwaci biyu, mace tana da ɗaya. Wannan shine addinin mu. Ba wanda zai asara kamar yaranmu da sun shiga boko ba su saya boko fine. Wali ka yi boko ka tuka girgi. Iyayenmu sun tafi kafa shekaransu 3 a hanya a masu fashi. Ka samu girgi a tuka da waɗannan abubuwan da mikro da wannan za a ci gaba rayuwa ba haram ba. Rabbana atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ana cewa gudun duniya gan ka faso a nan da nakiya da rashin tsafta ba jini ba ne jama'a, karya ne fa. Inna Allaha jamilu yuhibbu jamala. Kyau da Allah ya kafi so ba kyau na halitta ban, don kyau na halitta ba za ka iya hace kanka. Shi sa sahabai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ɗaya daga cikin mu ya sa liga mai kyau da turare da abin nan, shin girman kai ne?
Salawatu rabbi wa salam.
Ya ce sam, abin da Allah yake fi so ma kenan.
Na'am.
Ashe dugu-dugu da faso kariya ne. Inna Allah jamilu yuhibbu jamala. Allah yana son jikinka mai kyau, ka sa mai kyau, ka ci mai kyau. Inna Allah yuhibbu fa. Ashe dugu-dugu da nakiya da faso da yawu da dugu-dugu kare ake ba jini ba ne. Ba ta kashifi cika a jini. Inna Allah jamilu yuhibbu jamala. Hadisi Buhari yake fa da Muslim. Bayan da zaka gaya mu fahimce ka, ka bar ligan ka gan nan kamar anakiya, kamar yau aka fito da ci a cikin kaburi. Ka ce kuma wannan jini ne. Kuma ga hadisi a can Buhari da Muslim da Sunan da Masanid. Sahabai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ligan da zan sa mai kyau da kayan da zan sa maki ina cikin riya. Ce sam, abin da yake so kenan. A sha laifi son wanda ya bari fasonsa kwandara zai shiga ciki, da wanda ya wanke kafansa ina ado, amma ba girman kai ba. Sha laifi so mai kyau. Kyau inna la yuhibbu jamala na ba jamala ka hace kanka ba ado ake mangana nan don jamilu kana so ka yi kyau ba hace ka kyau ba, ya zaka yi da kanka? Ba kallafa maka abin da ba za ka iya ba. Addini satihiyya na ana karanta shi ne ga maganin ga mutum. Lokacin muna Goron Dutse wani ya wuce bayan magrib, bayan lasara ana ce wali wali irin suna yan naku, wai zai kwana kabari a wajen ƙofar garin makabarta zai kwana, amma yana karɓar sadaka da wani ajabba cikin wannan zafin nan zai je ce kwana. In dai manzana sallallahu alaihi wasallam zai kwana makabarta, a wani abin kirki za a yi? Wai shi na Allah ne zai kwana makabarta. Sai akwai ran za kai ka sauri kake. Musulmi ba shi da wannan mutuwan zuciya wani ba wannan mutu.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah yana so ka sa mai kyau, ka ci mai kyau, ka sa mai. Yanzu kuma kun ga malami ya sa riga mai kyau ma ya shiga uku.
Malamai su ne da kuɗi.
Eh, malamai suna da kuɗi a goge ka ko ka mutu a gidan ba wani zai tambaya.
Malamai su ne da kuɗi.
Kar ku yadda a ganka dugu-dugu ka kai kwana 3 babu aswaki ga nakiya nan. Shi yasa ake kawo maku gurguwa. An ga mace ta gagaran gwa ce Ustaz doki. Kai ma mutum ne, mutum ne kamar kowa. Ku zama mutane. Duk fakewa na jini mu ba jini Hindiya ba ne, duk jini duk ƙarya ne. Addini na manzala sallallahu alaihi wasallam billahi lazim iya sabai sun ce ya sa kaya shan kalle shi shugaban talikai, kuma gumin sa ma ya fi kanshi miski kanshi, kuma ya fito shi ya suwaki zai shigo zai aswaki shi ka zo ga faso ga kwandara ga liga ɗaya ga nan naki a nan dugu dugu ka ce wannan shi na jini na ruwa jini da wannan abubuwan. Wai ta kashi fi ana jin tsoron Allah. Me duk kariya ne fa jama'a. Inna Allah jamilu yuhibbu jamala. Hadisi na nan.
Mai baza'a.
Ya albaza.
Astaghfirullah.
Allah ya sauke. To wannan shine dalili bayan an koro maku hadisin aya kuma ga Imam Zaid ibn Sabit ya koro maku Hanya malamai. Bismillah.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألحقوا الفرائض بأهلها، فما بقي فهو لأولى رجل ذكر.
To da haka bari saboda kun ce lokaci yayi, wannan yana bukatan bayani. Zan roki Malam Abdullahi sati mai zuwa za a kawo maku allo, an zo wajen rabon gado a fito maku so su kulliyar ta shari'a suke. Insha Allah gane lissafin nan a san mai gado yake. Ina yi a yi maku gwali gwali ma za ku yi shi da abin nan, alhamdulillah. A yan wa bala'in da ya sa mutanen Sabon Gari, mu roki Allah duk wanda yake cikin wannan asaran, ya Allah, Allah ya mar masa, Allah ya mar masa dubunninsa, kuma Allah ya sa shi ne sababin shiga aljannan su. Duk wanda abun ya taba shi, Allah ya mayar masa mafi yawa. Kuma muna kira shugabanni su ji tsoron Allah. Shi gwamnati ya shiga cikin kasuwan, ba yanda za a yi shi gwamnati ya shiga cikin kasuwan, a kafa doka na zancen wuta, a kafa doka na gini, a kafa doka na mu'amala. Ba yanda za a yi al'umma su tafi daidai ba shugabanci. An sai yadda za a karbo haraji a gunsu, to sai yadda za a kafa doka. Sai ka gan wuta mutum duk yadda aka yi kaje wuta kuma ai maja wuta. Kowanne kowane kasa ke zuwa za a gan wutan haka yake. Dole ana buƙatar gwamnati shiga ciki, a gina masu wuraren, a gina masu hanyar wutan, a sa doka a wurin. Don wani ya shekara 30 ina neman dukiyan wannan jiya dukiyansa ya ƙone, ba zai haukace ba inda ba shi da tauhidi. Ya Allah, muna roƙonka sunayenka kyawawa ka mai masu dukiyansu. Muna kira shugaban kasa kuma su tsaya su gaya gwamnoni na fa nan arewa ba abin da aka damu kamar kasuwanci, a kula da sha'aninsu. Wani zai haukace, wani zai haukace. A taimake su bayan taimako Allah kuma a tsara masu kasuwancinsu. Muna da wurin da za a gina masu kasuwa, kuma muna gaya yan wama yan kasuwan su ji tsoron Allah, a ringa daina sakacin. Sakacin ya yawa, sakacin ya yawa, sakin ya yawa. Allah shi ke kaddara kuma maka doki sabab ya za a yi ka bar wuta. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutum zai bacci i kashe wuta, barantana gidan da akwai kantuna, in za ka tafi ka kashe wuta marmi. Nefan da aka mai da shi kamar wani ajanu ne, dodo ne ba gan shi ba. In nefa an sake ya kashe ka, shi ke ce an sake nefa an mutu. Waye nefan? Ba san shi ba. Za ta yin haka. Nefan ba shugabanni ba ne, a bincike su don me suka sake wutan, don me suka sake wutan da ya wuce, ba ilimi aka ba su ba, don me suka sake wuta inda ba daidai ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.